Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Labarinsu kashi na 7. Yazid fita, Arman ɗin ya furta a dake, cikin kakkausan amansa irin nasa na sojoji. Babu alamun wasa ko kaɗan a fuskarsa. Ya dake koma ainihinsa na soja. Sai da kowa ya juyo ya kalli Arman ɗin, sannan kuma suka kalli Michelle da jikinta ke ɓari, sai ɓuya take a bayan Arman. Ai ba, ka juya na ce. Arman ɗin ya faɗi yana ajiye Narjis kusa da Michelle da numfashinta ya fara yin sama. Oke, ya faɗi yana juyawa. Babu wani alamun nadama ko kunya a tare da shi. Dan ya ci bilis, duk da bai mata komai ba a lokacin. Kuma a ganinsa ko da ya mata wani abun, babu abin da zai faru, tunda shi na gida ne. Ki nutsi Michelle, ya tafi, baya nan. Adam ya faɗi a ƙoƙarinsa na kwantar da ciwon nata, kasancewarsa likita. Idanuwanta sun fara yin sama, ga yadda numfashinta ke fita wani iri. Abubakar da Adam na gefe suna mata fifita, a hankali hayyacinta ya dawo jikinta, sai sauke ajiyar zuciya take akai-akai. Kin sha maganin ki yau? Arman ya tambaya. Ta girgiza masa kai, shi kuma sai ya gyaɗa mata kai, sannan ya juya ya kalli Kwaisi. Duba ɗakin ta ki ɗauko min jakarta. Kwaisi ta miƙe tana faɗin to. Sanin Michelle ɗin ta da hayyacinta ya sa kowa ya koma ya zauna. Ita kuma ta cure guri ɗaya, ta saka babban ɗan yatsanta na dama a baki, tare da fara shan hannun a sace, don ba ta son wani ya gani. Ko Abubakar ya sha hana ta shan hannun, amma ba ta iya daina. Duk da takan jima ba ta sha ɗin ba, amma da sanda zai faɗo mata a rai sai ta sha. Wai ke baby har yanzu baki san cewa kin girma ba ne? Dama har yanzu kina shan hannu? Da sauri ta cire hannun nata tana turo baki tare da juya Arman ɗin kai. Arman ya yi dariya. Abubakar, me yasa baka kai ta an cire mata wannan braces ɗin ba? Cewar Arman ɗin yana duban Abubakar. Abubakar da ke magana da Adam akan ciwon Michelle ya ɗago ya kalle shi. Sai mun koma za mu je a cire mata. Dan na ga gab ɗin nata sun haɗe. Na Kwaisa kuwa har yanzu ba su haɗe ba, cewar Ijaz. Ai ba a wani jima da saka mata ba shi yasa. Na Michelle ɗin fa ya kai shekara 5. Kwaisa kuwa ai ko shekara 3 ma bai yi ba. Arman ya bashi amsa. Haka hirarrakinsa suka ci gaba da wanzuwa har zuwa sanda Kwaisa ta dawo riƙe da jakar maganin Michelle. Da kansa Arman ya ɗauki maganin ya bata, sannan suka ci gaba da hira har zuwa yamma. Kowa ya sha kwalliya, suka fita zaga gari da yawon gidan 'yan uwa. Rabi'a. A yau ne aka dawo makaranta, don haka ita ma ta shirya da wuri, ta kama hanyar makaranta. Kuma bayan ta je ta gama aikinta sai ta shiga shawagin duba Michelle. Amma haka ta gama shawagin nata ba tare da ta ganta ba. Wataƙila ba ta dawo ba, haka ta faɗa a kanta, tana juya daga tsayuwar da ta yi a ƙofar ajinsu. Daga nan kuma ta wuce ɓangaren ta je ɓangaren sport na makaranta. Ta tsaya a wurin da ake buga bol, tana kallon yaran da ke cikin raga suna ta buga ƙwallon. Ƙafar ta haƙaiƙai take mata, dan ji take kamar ta shiga cikinsu su buga tare da ita. Gani take kamar ba daidai suke wasan ba, kamar idan ta shiga cikinsu za ta iya yin abin da ya fi wanda suke yi. Yaya baby, ba haka ake ba, ki tsaya na nuna miki yadda ake. Tana ta da wani lokaci da ya wuce a can baya, lokacin da suke buga bal ita da baby a gadin ɗin gidansu na da. Gidan da ran na Habiba ke sanar da ita cewar babansu ya sayar da shi. Don wasu daga cikin kadarorin mahaifiyarta da aka raba gado aka bata, ‘yan uwan mahaifiyarta suka danƙa su a hannun ɗan Lami, sauran kuma suna wurin dangin nata. Ke, me kike a nan? Bar nan da Allah! Murya ɗaya daga cikin masu gadin makarantar ta katse ta a tsawace. Shi kenan kuma. Dama ta jima da sanin cewa shi talaka ba a bakin komai yake ba, ba shi da wata kima ko daraja a idon mutane. Bata ce masa komai ba, ta juya ta fara tafiya. Ko jikin sto ɗin da ta saba zama bata kai ba aka kaɗa ƙararrawar tashi, hakan yasa ta fasa zuwa sto ɗin. Kai tsaye ta yi hanyar fita daga makaranta. Tun da an tashi, to ita ma babu abin da za ta zauna ta yi. Tana tafiya tana kwatanta yadda wasan da yaya bata labarin za a yi zai kasance. Ya ce mata yau akwai wasa tsakanin Arsenal da Barcelona. Shi yasa take ta kwatanta yadda wasan zai kasance. Ba tare da ta ankara ba, wani mai mota ya iyo kanta. Ya sai rage bai kaɗe ta ba, amma duk da haka sai da ta faɗi. Raja. A yau suka sauka a garin Abuja, bayan duk wasu maganganu da suka yi da Garuje, sai yau Allah ya hukunta tahowar tasu. Duk da ba shi kaɗai ya taho ba, ya taho ne tare da duka yaransa, Roda, Alandi, Zuzu da Jagwado, don su ɗin na amana ne, ba zai iya zuwa ko ina ba tare da su ba. A hankali waƙa Sleepless Night ta Armani Malik ke tashi a cikin motar tasa ƙirar Jeep. Raja ne ke tuƙa motar yayin da Roda ke zaune a gefensa. Alandi, Zuzu da Jagwado suna gidan baya. Rajan na sanye da wani blue jeans da farar shirt da ke ƙasan baƙar denim jacket ɗin da ya ɗora a saman riga. Kuma sakala kayan da ke jikin Roda ne, don ita ce ta zame masa kamar abokiyar tagwaitakarsa. Abu ne mawuyaci su saka kaya daban-daban. Kaya kala ɗaya suke sakawa, size ne kawai ke bambanta. Shi da Roda ne ke bin waƙar. Raja na yi yana murmushi. A hankali ya ɗaga kafaɗarsa ta dama, kuma a lokacin abin ya faru. A lokacin ƙaddara da ke jiransa a garin Abuja ta auku. Wata ƙaddara da za ta tarwatsa komai sannan ta tsawaita wasu lamura. Kan mota ya juya don shiga layin da ya kama a Ƙaura Street. Wata yarinya na tafi a gefen hanya. Ba ya ce ya iya ganin fuskarta ba. Sai ganin wucewar wata baƙar mota ya da gudu wadda ta so ta kaɗe yarinya. Duk da bata kaɗe ta ba, sai da ta kaɗa ta gefen hanya. Ba shiri ya taka birki. A firgice ya fice daga motar. Su Roda suka bi shi da kallo, su ma suna fitowa. Da gudu ya inda yarinyar take. Sannan ba tare da jiran komai ba, ya kama hannun yarinyar ya ɗaga ta. "Sannu kin ji?" Ya faɗi yana son kallon fuskarta. Kuma sai aka yi sa'a ta ɗago da fuskarta ta kalle shi. A lokaci guda zuciyarsa ta yi wani irin tsalle a ma'ajinta, kamar za ta fito daga bakinsa. Ba komai ne ya jawo hakan ba, face wata fuska da ya gani. Fuskar sak irin ta ƙaninsa Aliyu, sannan fuskar sak irin ta ce a tare da shi. Amma ta yaya hakan za ta faru? Ya aka yarinya ke kama da su? Wace ce yarinyar ma? Daga ina take? Kusan kamewar mintuna 6 Rabi ta yi, a sanda ta kalli fuskar matashin da ya taimaka ya ɗago da ita daga kifewar da ta yi. Mamaki ne bayyananne akan fuskar ta ita ma, kamar yadda yake kwance a tasa fuska. Za ta iya rantsewa da Allah ta ga girman mamakin a cikin idanuwansa. Ba ƙaramar kaɗuwa ba ta ita ma, ba don kada ta yi wa kanta ƙarya ba, da sai ta ce wannan ya fi kama da mahaifiyarta fiye da ita. Don ya fi ta farar fata, saboda ita ma ba ta fara ba ce sosai. Ta ɗan kwaso baƙin abbansu. Amma ummansu fara ce sosai, kuma farin sak irin na wannan bawan Allah ne. Kusan rabin idanuwansa lamshe suke, sannan ya kafe ta da ƙwayarsu wadda ta kasance grey color. Ta sani cewa ko a cikin 'yan uwanta na Haɗeja babu mai kama da wannan, duk da ba za a rasa ba. Amma dai wannan ba daga can yake ba. To kenan waye shi? Daga ina yake? Me yake a nan? Kuma me yasa yake kama da ummansu? Dan sai dai ta danganta kamar tasa da ummansu ba tata ba. Mafarin komai kenan. DSS Headquarter, Maitama Avenue, Abuja. Kuliya. Aliyu, this will be your next assignment. Ina so ka yi ƙoƙarin yinsa cikin takatsantsan da kulawa. Ka sani kuma ni na sani. A halin yanzu akwai masu farautar rayuwarka. Don haka ka kula. 'Cause this is your most dangerous assignment ever. Don haka sai ka kula. Chidera Kingsley ke koro masa wannan jawabin yayin da yake miƙa masa wani fayil. Ya sa hannu biyu ya karɓi fayil ɗin. Fayil ɗin da zai kai rayuwarsa zuwa ga wani mataki. Fayil ɗin da zai sauya rayuwarsa. Fayil ɗin da ke ɗauke da matakan farko na sauyawa ƙaddararsa. Ƙaddarar da za ta tarwatsa komai sannan ta gyara wasu lamura. Chidera ya ci gaba da faɗin kes ne akan wasu manya-manyan 'yan ta'adda da suka yi wa garin Abuja tsinke a yau ɗin nan. Ba ma son abin ya tafi da nisa. Wannan fayil ɗin ɗauke yake da bayanin kowannensu, don haka ka san abin yi. Sannan idan kana so, za ka iya neman taimakon abokinka Abubakar. Kuskure mafi girma kenan da ya zama sanadiyar faruwar wannan ƙaddara. Wata ƙaddara mai cike da tarin abubuwa masu daɗi da akasinsu. A hankali Kuli ya ɗage kafaɗarsa ta dama sannan ya ce, "Zan san abin yi sa." Kuskure na biyu kenan, wani babban kuskure da zai yi nadamarsa da farko, sannan daga baya ya dawo ya farin ciki da ɗaukarsa. "Shigo," Murya Abubakar ta faɗi daga cikin ofis ɗin bayan da aka buga ƙofar ofis ɗin nasa. Kuliya ya murɗa ƙofar ofis ɗin sannan ya shiga ciki. A hankali Abubakar ya ɗago da kansa ya kalle shi. Kamar kullum, sanye yake cikin baƙar suit, sai dai babu suit ɗin. Waistcoat ce kawai a saman Oxford shirt ɗin da ke jikinsa. Hannunsa na dama riƙe da fayil ɗin da ke ɗauke da ƙaddararsu. Ƙaddarar da za ta sauya labarinsu. "Sabon assignment ne, idan babu abin da za ka yi sai ka taya ni." Wannan da kakkiyar muryar tasa ta faɗi. Kuskure na uku kenan. Abubakar ya murmushi yana aje iPad ɗin hannunsa. "Babu damuwa dude, ai duk assignment ɗinka nawa ne. Akan me?"
Kuskure na huɗu kenan. Ban sani ba, dan ban duba ba. Ya amsa shi a taƙaice, duk kuwa da ya sani ɗin. Michelle. Shekaran jiya suka dawo daga Maiduguri, kuma a jiya ne Abubakar ya kai ta aka cire mata braces ɗin da ke haƙwaranta. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba a sanda aka raba ta da su, don Allah ya sani ba ta son su. Gashi dai ita ce ta sa aka saka mata su, amma daga baya sai suka gundure ta. Zaune take a compound ɗin gidan suna hira ita da Shatu, yayin da Dala ke zaune a gabanta. Akasarin ta hirar tasu akan Maiduguri ne. Daga can saman benen gidan kuwa, Hajara ce ke leƙowa ta windo tana kallon Michelle ɗin, cike da tsana da kuma alwashi. Ta ɗaukar kanta alƙawarin ganin bayan Michelle, ba kuma za ta huta ba sai ta ga tabbatuwar hakan, ko da za ta ƙara da duka abin da ta mallaka ne sai ta aikata hakan. Abin da bata sani ba shine, kaddarar da Allah ya kunta faruwarta ta kusa afkuwa, kuma tun kafin abin da ta tsara ya kai ga ci, komai yake wargajewa. Unguwar Rafin Cinnaka, Suleja, Niger State. Yanzu me abin yi? Murya Habiba ta tambaya yayin da take zaune a falon gidan yaya ta Hajiya Inno. Hajiya Inno ta yi murmushi. Yanzu abin da ya kamata shine kawai ki kawo wani abin. A kai masa a matsayin kafin alƙalami. A fara aiki akan Saratin. Na faɗa miki aikinsa ba ƙaramin ci yake ba. Da zarar ya yi aikin nan ina mai tabbatar miki da ko sati ba za a yi ba, za ki ga samari sun fara sintiri a ƙofar gidanki. Habiba ta ɗan yi dariya. Haka nake son ji, don wallahi har ga Allah na gaji da ganinta a gidan nan haka. Ita ma ai ta ɗan samu ta yi auren nan, ya fi ai. Haka ne. To sai batun mama. Yarinya na so take ta fara fin ƙarfina. Wai ranar da na mata magana akan ta ɗan ya fita mu wani abu, sai ta hauni da faɗa? Wallahi ko Habiba da kin ba da mata. Har ita ta isa don ubanta? Idan ki zaki murje ki nuna mata cewar ke ce uwarta, ba ita ta haife ki ba. Habiba ta ce cikin taɓe baki. Gaskiya ba zan iya takura ta ba, dan biki san yadda nake son mama bane. San bana so ranta ya ɓaci wallahi. Ke dai kawai ki kawo wata shawara. Cike da mamaki Inno take kallanta. Can kuma ta taɓe baki ta ce to ai ita nata lamarin mai sauƙi ne. Sai a yi mata na kasuwar samarin. Alhazan nan na Abuja su ta kai kawo a kanta, sannan a rufe mata baki. Duk sanda zaki mata magana kuɗi ta miƙo miki kawai. Habiba ta yi dariya har da shewa tana jin wani abu na washewa daga ranta. Wallahi ya Inno abin ne da yawa. Kin ga na Zainab ma abin ya ƙi daɗi. Kar ki ga yadda bawan Allah na faike ta gasa mata aya a hannu. Inno ta kuma yin dariya. Shi ma nata mai sauƙi ne. Habiba idan da kuɗi fa kenan, duk wata matsala taki ta kau. In dai zaki ba da shi kenan. Ta sauke ajiyar zuciya. Sai kuma na wannan shegiyar yarinya. Kin ga fa dudan da ta gayyara rayuwarta na sa ɗan Lami ya dawo da ita garin nan. To ta gayyara ɗin. Amma ni ba haka na so ba. Na fi so ta ƙare da cikin shege. Shi ne fa yasa na aika ta aikatau, amma dai har yanzu shiru kake ji. Dariyar da Inno ta ne ya sa ta yin shiru. Wani Habiba yaushe kika yi sanyi ne? Ina Habiba da na sani ta da? Wai duk kin yi sanyi kin zubar da makaman yaƙin ki ne? Yo in ba haka ba, wannan ai ba wata matsala ba ce. Ke dai zo ki ji. Ta ƙarashe tana matsa kusa da Habiba. Habiba ta miƙa mata kunne. A take Habiba ta sa wata irin shewa tana tafa hannu. Bayan da ta gama sauraron abin da Inno ta raɗa mata. Ai kuwa ko miliyan nawa zan sadaukar akan wannan aikin. In dai har zan ga bayan jinin Maryam a duniyan nan. Shekara ta 2000. Kano. A hankali zai da ya juya ya kalli ƙaninsa Aliyu, wanda har zuwa lokacin yake rizgar kuka. Awa 5 kenan da aka kashe wutar da ta kama gidansu. Wutar da bata bar musu komai ba, ciki kuwa har da mahaifiyarsu. Kuma har zuwa lokacin, suna sanye da wani yunifom ɗin Islamiyyar tasu, yayin da ƙonanniyar gawa mahaifiyarsu ke rufe a gabansu. Zaune suke a ɗakin da aka aje ta bayan da aka dawo da ita daga asibiti. Kuma tun kafin su kai asibitin, jama'a da suke ɗauko ta ke faɗin ai ta cika. Shi ma kansa zai ɗin so yake kukan, amma ya kasa. Bai san inda za su je ba, bai san ina za su koma ba, bai san kowa nasu ba. Kuma mun manta su ko ƙawa ba ta da ita, bare su ce za su je wurinta. Hatta da asalinsu ba su sani ba. Bayan ce musu da ta ita ‘yar Haɗeja ce, ba ta ƙara ce musu komai akan asalinta ba. Aliyu, a hankali natsatsiyar muryarsa mai cike da kamewa ta kira sunan, yayin da limsassun idanunsa masu ɗauke da gire ƙwaya suke kallon Aliyu. Aliyu ya juyo ya kalli yayansa, kuma har a lokacin kuka yake. Lokacin ƙarfe 8 na dare da ɗoriya, jama'ar da suka kawo su asibitin ma tafiyarsu suka yi bayan an tabbatar musu da rasuwarta.
Ba mu yi sallar magariba ba, ga Isha ta kawo kai. Da kyar sautin muryarsa take fita, don mai sauraro ma zai iya tsintar ɗacin da muryar tasa take ɗauke da shi. Ba zai ce ya gama mallaka hankalinsa ba, amma ya san cewa duk wanda ya mutu baya dawowa. Ya san cewa yanzu su da ganin mamansu wataƙila sai a lahira. Sun zama marayu, yanzu su marayu ne waɗanda ba su da kowa sai junansu. Babu wanda zai taya su kuka rashin da suka yi. Ba tare da Aliyu ya ce komai bai miƙe tsaye, shi ma zai ɗin miƙe waye, ya dafa kafaɗarsa suka fara tafiya zuwa waje. Kuma har lokacin Aliyu na kuka, shi kuma zai ɗin sai rarrashinsa yake. A masallacin asibitin suka yi sallah sannan suka fita wajen asibitin. Dan Zaid ɗin ya tuna da 200 da mamman ta ba su a yammacin ranar, ta ce su sayi wani abu idan sun je Islamiyya. Awara ya siya musu da ita, sannan suka dawo cikin ɗakin da aka kwantar da ita. Suna kallon gawa suna cin awara. Kuma bayan sun gama suka ci gaba da zama a ɗakin, har zuwa lokacin da dare ya tsala. Aliyu ne ya sami yin bacci, shi kuwa Zaid kwana yana gadin su duka biyan. Washe gari Zaid ɗin ne da kansa ya bazama cikin asibitin, kafin ya nemo inda mahaifiyar tasa ta yi aiki a da. Ya faɗa abokan aikin nata rasuwarta, kuma su ne suka zo suka yi duk wani abu na sutura har aka mata sallah, kafin aka binne ta a makabartar asibitin. Har kowa ya watse daga makabartar, Zaid da Aliyu suna tsugune akan kabarin. A wannan karan shi ma Zaid ɗin sai da ya kuka, kuka rashin sanin madafa da za su dafa a yanzu. Mutuwa irin wadda mahaifiyarsa ta yi akwai raɗaɗi. Yanzu a nan za mu kwana? Aliyu ya tambayi Zaid ɗin a sanda suka dawo gidansu, wanda wuta ta gama ƙonawa ko ina ya baƙi, babu abin da ya rage sai rufin gidan. Ba mu da inda ya wuce nan Aliyu. Zaid ɗin ya faɗi yana ƙoƙarin sama musu inda za su zauna. Har ya gama kwashe kayan da wutar ta bari, Aliyu na binsa da kallo. Zaid ɗin da kansa ya share ko ina, ya fitar da tokar abin da ya rage. Sannan da kyar a cikin kayan ya samu wani bargo wanda bai ƙone ba. Asalin bargon akan gadon mamman nasa take shimfiɗawa, sai guntuwar katifar Zaid ɗin da ita ma kaɗan ne ta ƙone. Sai wasu kwanuka irin na silba wanda suka yi baƙi. Kuma a cikin tarkacen kayan Zaid ya samu wani hotonsu guda ɗaya da ya rage. Zaid ya fita ban ɗakin gidan na waje, ya duba randar cikinsa ya ga akwai ruwa, ya zuba a cikin bokitin da ya samu a ban ɗakin, sannan ya koma ya kira Aliyu akan ya zo ya yi wanka. Zaid, wani kaya za mu sa? Aliyu ya tambaya sanda ya fito daga ban ɗaki bayan ya yi wanka. Babu Aliyu, ba mu da wasu sauran kaya. Komai kana ganin yadda ya ƙone. Wutar nan bata bar mana komai ba sai ranmu. To ni yunwa nake ji. Aliyu ya faɗi yana ɗaga kafaɗarsa ta dama. Zaid ya shiru yana tunanin ta inda zai samu a ƙaninsa abinci. Bai san ta ina zai fara ba. Ba shi ma da wata dabara sanin inda zai samu kuɗin da ko abinci ma za su ci. Shi baya ta kansa, ta ƙaninsa da ƙaddara ta bar masa yake. Ka zauna, bari in je gidan su Naufal in roƙi mamansu, ƙila ta ba mu ko da saura ne. Ya ƙara yana ɗaga kafaɗarsa ta dama. Aliyu ya gyaɗa kansa a hankali, a yayin da yake zama a bakin baƙar katifarsu. Zaid ya fita daga gidan ya shiga gidan da ke maƙotakarsu. Matar gidan ya fara gaisawa, ta amsa shi da ‘yar fara'arta da yake da tabbacin bata kai zuci ba. Ashe kuma mamanku ta rasu? Maman Naufal ɗin ta tambaya a sigar gulma. Kan Zaid ƙasa ya gyaɗa mata, dan dama shi yaro ne mai ladabi, ba kamar Aliyun ba. To Allah ya ji kanta. Amin. Dama Aliyu ne yake jin yunwa, kuma wutar bata bar mana komai ba. Shine nace ko za mu samu wani abun da zan bashi ya ci? Ya ƙara shi magana, zuciyarsa na masa tuƙuƙi. Wai yau su ne suke roƙon abinci. Su ɗin da abinci sai dai su yi sadakarsa. Wai aka ce rayuwa juyin juyi. Eh, akwai wani guntu, amma iyaka na cin mutum ɗaya ne. Ta shiga kicin sannan ta fito hannunta riƙe da wani ɗan ƙaramin kwano. Ta miƙa masa ya sa hannu ya karɓa yana miƙewa tsaye. Na ce kuma wai ku ba ku da wasu ‘'yan uwa ne? Dan ba yau ba, dama ya san halin matar, kuma halinta na son jin ƙwaƙwaf ya sa maman ba ta shiri da ita. Sai kawai girgiza mata kai yana ɗaga kafaɗarsa ta dama. Ba mu da kowa. Sai ta jinjina kai tana gasgata abin da mutane kan faɗa akan Rabi'a, na cewar wataƙila cikin shege tai a garinsu, shi ne ta gudo nan ta zo ta kafa sabuwar rayuwa. Kai jama'a, duniya ina za ki da mu? Baiwa Allah ta rasu, maimakon a yi mata addu'a sai dai a ci gaba da cin namanta, wanda kuma hakan san ba daidai ba ne. Ga wata jalof ɗin taliya, ka tashi ka ci. Zaid ya faɗi a sanda ya dawo gidan. Aliyu da ke kwance akan katifar ya miƙe zaune, sannan ya kai hannu ya karɓi ‘yan roba. Kafaɗa sai ya ɗaga yana kallon taliyar. Abincin duka bai fi loma 5 ba, kuma ko shi Aliyun kaɗai baya jin zai ishe shi, bare a ce shi ma ya zauna ya ci.
Kai ba za ka ci ba? Ba na jin yunwa. A san da ya kai ƙarshen magana, a lokacin cikinsa ya wani irin ƙullewa saboda yunwa. Amma sai ya dake ya ɗage kafaɗarsa, sannan ya ce bari na je na watsa ruwa. Kuma daga haka ya fice daga ɗakin. Wankan ya je ya dawo tare da Aliyu ya raba taliyar biyu, ya ci rabi sannan ya bar masa rabi. Me yasa baka cinye ba? Ko ba daɗi? Ya jero masa tambayoyin yana ɗaga kafaɗarsa ta dama, tare da juya da rigar yunifom ɗin islamiyyarsa daidai. A'a, akwai daɗi mana. Na ga kai ma baka ci ba, ka daure ka ci wannan ɗin. Wata ƙwalla ta taru a idon Zaid. A hankali ya zauna kusa da ɗan uwan nasa yana kallon sa. Wannan karan kusan a tare suka ɗaga kafaɗin nasu na dama. Aliyu, yanzu babu mamma. Daga ni sai kai. Babu wani mai taimakon mu sai Allah. Yanzu rayuwa za ta mana wahala. Ban san ya za mu ci gaba da rayuwa ba. Aliyu, ban san mecece rayuwar ba. Kawai dai na san akwai ƙalubale. Kuma shine abin da za mu tunkara yanzu. Shi kansa baya ce waɗannan kalaman nasa ba ne. Bai san daga ina suke zuwa ba. Jinsa kawai suna fitowa daga bakinsa. Bai taɓa sanin ya iya su ba ma. Haka kawai ya ji wani nauyin kula da ƙaninsa ya hau kansa. Yana jin zai iya komai don ganin ya sa ƙanin nasa farin ciki. Yana jin zai iya sadaukar da komai don ɗaukar nauyin ƙanin nasa. Na san da yawa daga cikin abokan hira kun fi son labari straight wanda ba za a dinga yin flashback ba. Shi kuma wannan labarin yana da flashback da yawa, kuma a cikin flashback ɗinsa ne za ku tsinci ainihin zahirin da ake a yanzu. Zan so ku mai da hankali sosai akan labarin nan, ku ɗauki flashback ɗinsa, ku haɗa shi da present ɗin shi da yake tafiya a yanzu, za ku ga ainihin ma'anar labarin. Don labarin yana cike da sarƙaƙiya da yawa, kuma labarin yana da darussa da yawa a cikinsa. Yanzu dai wannan labarin Zaid da Aliyu ne lokacin suna yara, kafin suka girma suka zama mabambantan mutane. Shin ya aka yi ma suka rabu? Ina alƙawarin da zai dai ɗauka na kula da Aliyu? Ya aka yi zai dai zama uban daba? Yanzu kuma Aliyu ya zama jami'in tsaro, kuma ga dukkan alamu a ƙarshe Aliyu zai koma farautar ɗan uwansa ne. Lallai da akwai tufka da warwara. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin ku ji labarinsu. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.